Bismillahirrahmanirrahim. Mungun Nufi. Babi na 14. Tana da addini. Matsalar ta ɗaya ciwon mara wanda ke sanya ta fita hayyacinta idan lokacinta ya yi. Tana rayuwarta cikin jin daɗin mahaifanta, domin suna son ta kasancewar sunan Inna ta ci, ita kuma Inna sunan mahaifiyarta ta ci. Shi ya sa Malam ke ce mata uwata, ita kuma Inna ta ce mata Nuriyya, sunan da Yaya Saudat ta saka mata tun ranar da ta faɗo duniya. A haka ta ci gaba da karatunta har zuwa sanda ta ƙara fitowa practical na level 2 second semester, wanda shi ne ƙaddarar rayuwarta ta soma, domin a lokacin ne suka haɗu da mahaifiyar Asad, ta zo ganin likita, har ta taimaka mata. Daga nan kuma ƙaddarar zukata biyu ta afka musu, domin duk abin da take wa Asad tana masa ne a kan sharaɗin Inna ba ta son shi da ita ne, amma duk juyi ɗaya na daƙiƙa a cikin rayuwarta tana yin sa ne da so da tunanin Asad. Tana masa wani irin so mai wuyar a gane. Ba ta san ma tana son nashi sosai ba, sai da wannan ƙaddarar ta afka masa, shi ne ta ƙara jin ta afka cikin kogon son shi mai tsanani, wanda yake cikin sarƙaƙiya, domin dai ga kuɗin auren Nazir nan a kanta, wanda aka saka ranar auren cikin gaggawa, wanda duk aikin Inna ne sabida ta datse alaƙarta da Asad cikin gaggawa. Don Inna da su Yaya Jidda ba sa ƙaunar Asad, sabida yadda ya yi ƙaurin suna a cikin unguwar ya sa suka ɗauki tsanar duniya suka ɗora wa soyayyar tasu. Wannan shi ne tarihin Fatima Yusuf Mai Babban Allo Nuriyya. Bari mu leƙa mu ji waye Asad. Asad Muhammad Gadanya shi ne cikakken sunansa, haifaffen garin Kano cikin wata unguwa mai suna Galadanci. Mahaifin Asad Alhaji Muhammad Gadanya, ɗa na farko wajen Alhaji Tukur Gadanya da Hajiya Basira. Su biyar iyayensu suka haifa, Muhammad shi ne babba, sai mai bi masa Yahaya, sai mai bin Yahaya Habiba, sai mai bin Habiba Hafsa, mai bin Hafsa kuma Shafa'atu. Sun taso cikin rufin asirin Allah, domin Alhaji Tukur wanda 'ya'yansa ke kiran shi da Alhaji, mutum ne mai rufin asirin Allah, ɗan kasuwar hatsi ne a kasuwar Dawanau. Wannan ta sa su Muhammad suka samu gata gaba da baya wajen mahaifinsu da mahaifiyarsu Hajiya. Sun yi karatun boko har ma da na zamani. Sai dai ko da Muhammad ya kai matakin gama sakandare, sai Alhaji yake tafiya da shi kasuwa yana zamar masa a shagonsa. Muhammad yana da sauƙin kai, tausayi tare da sanyin hali, shi ya sa mahaifan shi ba su da magana sai ta shi. Tun da ya soma bin Alhaji kasuwa ya zama ba ya da tsaraba sai ta ƙannen shi da mahaifiyar shi. Lokacin shi Yahaya yana aji huɗu, amma kullum maganar shi Alhaji ya dinga tafiya da shi kasuwa shi ma, sabida suna da bambancin hali. Yahaya yana da zafin rai da kishi, saɓanin Muhammad mai sanyin rai da son 'yan uwa. A yau idan zai ga abu to zai saya ne tare da Yahaya, domin ya ce bai da kamar shi a kaf cikin duniyar nan idan ka cire iyayen shi. Saɓanin shi Yahaya da idan ya ɗan samu kuɗi ya sai abu sai dai Muhammadu ya gani a jikin shi. Kuma Muhammad ba zai damu ba sai ma in yana da shi ya ƙara masa. A haka rayuwar tasu ta taso, wadda sosai Yahaya ke nuna kishin ɗan uwan nashi, wanda mutane ke cewa 'yan uba na kishi, to su uwa ɗaya uba ɗaya ne. Amma Yahaya kamar ya yi takara da Muhammadu haka yake jin sa. Lokaci yana tafiya, Yahaya ya kammala sakandare shi ma. Alhaji ya so ya ɗora da matakin jami'a, amma ya ce shi kam ya gama karatu shi ma, gwara ya je ya lura da dukiyar mahaifinsu. Haka suka tarkata suke tafiya kasuwa tare. Alhaji ya lura da abubuwa da dama lokacin zaman Yahaya a shagonsa, domin idan aka zo lissafin kuɗi za a ga ba daidai ba, don wata rana za a ga kuɗin sun ɓata wanda lokacin Muhammad kuɗin ba sa ɓata haka. Haka Alhaji zai ɗauki faɗa ya yi ta yi musu, tunda daga su sai shi a cikin shagon. Muhammad ya yi ta kuka yana ba wa Alhaji haƙuri. Idan suka dawo gida haka Alhaji zai ga Yahaya na ta wadaƙa da kuɗi, ya sai wannan ya sai wancan. Idan ya nemi ya ji inda ya samu kuɗin sai ya hau mitar shi an tsane shi a gidan, an fi son Yaya Muhammadu. Hajiya takan ce masa ba kai ne ba a ƙi ba Yahaya, halinka shi ne ba a so.
Domin ba ka da kyan hali ko kaɗan, sai dai muna maka addu'ar Allah ya gyara maka halinka kamar ɗan uwanka. Wata ran Alhaji ya ajiye kuɗin wani mutumi wanda yake kawo masa shinkafa yana sara. Kawai mutumin ya zo zai amshi kuɗin aka neme su aka rasa. Alhaji ya yi kamar zai hau iska sabida baƙin ciki. Yahaya yana benci yana baccinsa hankalinsa kwance. Alhaji ya tashe sa. Lokacin Muhammad ya tafi amso masa abinci, sabida yanayin na damuna ne ciki ya ɗauki yunwa. Alhaji ya ce wa Yahaya, "Ina ka ga na yi ajiyar kuɗin da na zo da su?" Yahaya ya muskuta tare da cewa, "Wallahi Alhaji ban gani ba, sai dai ka tambayi Yaya." Alhaji ya zauna cikin ɓacin rai tare da cewa mutumin ya ɗan jira ya laluba. Mutumin ya zauna a kan kujera, ana haka Muhammad ya dawo tare da cire 'yar saman rigar shi da ta jiƙe ya rataye. Zumbur Yahaya ya tashi tsaye tare da cewa Alhaji, "Ni dai bara na tuɓe rigata a caje ni, wallahi ban ɗauka ba." Sai ya hau tuɓe rigar shi yana zazzage aljihun shi. Alhaji ya ce, "Ni fa ba zargin ku nake ba, kawai tambaya na yi. Ta yaya zan zargi 'ya'yan da na haifa?" Ina Yahaya sai ya hau caje-caje. Karab ya kai hannunsa rigar da Muhammadu ya tuɓe yana jan aljihun. Sai ga kuɗin nan a ƙyauro a leda sun faɗo. Daga Alhaji har mutumin mamaki ne ya kama su. Nan da nan aka hau kallon kallo. La Alhaji ba ga kuɗin ba, cewar Yahaya wanda yake ta ƙoƙarin buɗe ledar. Sakato Muhammadu ya yi domin bai san da waɗannan kuɗi ba. Cikin faɗa Alhaji ya ce wa Muhammadu, "Dama Bahaushe ya ce rana dubu ta ɓarawo rana ɗaya ta mai kaya. Dama kai ke kwashe mini kuɗi har nake zargin ɗan uwanka. Dama an ce a kiyayi mutum mai shiru-shiru. To daga yau na san zaman da zan yi da kai." Zufa ce ta soma karyo wa Muhammadu ta ko'ina, nan da nan jikinsa ya hau rawa. "Wallahi Alhaji ban san wa ya saka min cikin rigata ba." Tas Alhaji ya kwashe sa da mari. "Ni za ka raina wa hankali don gidanku? Ni ko ƙaninka kana zaton za mu yi maka ƙazafi? Haba Alhaji Tukur Gadanya." Maganar mutumin da ya zo amsar kuɗin ta katse shi. "Shekara kusan 3 yaron nan na zamar maka a shagonka, ba ka taɓa ganin shi da laifi irin haka ba. Ya kamata ka yi bincike kar ka yi abin kunya. Muhammadu yaro ne mai alkunya da kirki, gaskiya ina tantama," cewar mutumin. Sai kuma jikin Alhaji ya yi sanyi. Muhammadu ya zube a gaban Alhaji muryar shi sanyi ƙalau ya ce masa, "Alhaji ka yi haƙuri, wallahi ba ni na ɗauki wannan kuɗi ba. Amma ko waye ya yi mini sharri Allah ya saka min." Ya miƙe ya ɗauki rigar shi ya mayar ya fita daga shagon. Mutumin na kiran shi amma bai ko waigo ba. Haka ya tafi gida a wannan yanayi ya tarar da Hajiya da su Shafa'atu da ake shirin yin aurensu. Da ruɗewa Hajiya ta tare shi tana cewa, "Lafiya mai babban suna na ganka haka? Ina Alhaji da ɗan uwanka?" Sai ya fashe da kuka ran shi yana ƙuna. Ya rungume Hajiya yana labarta mata duk yacce suka yi. Sai ta hau share masa hawayen tana ta rarrashinsa, tana saka masa albarka. Ta kai masa ruwan wanka ya yi ta ba shi abinci ya ci ya yi sallah, ya yi kwanciyar shi a ɗakinsa. Bai fita ko'ina ba har dare. Su Alhaji suka dawo ya fita ya masa sannu da zuwa. Ko da Alhaji ya yi yunƙurin yi mishi magana sai ya tashi ya bar wajen. Washegari sai ya ƙi bin su shagon ya yi zaman shi a gida yana addu'ar Allah ya kawo masa abin yi. Hajiya babu yacce ba ta yi da shi a kan ya bi su ba amma ya ƙi. Haka ya ci gaba da zaman shi a gida yana taya ta aiki. Alhaji da Yahaya na fita. Duk yacce Alhajin ya so shawo kan shi abin ya ci tura, domin ya ƙi komawa shagon. Daga shagon kuwa a sati biyun da Muhammadu ya yi ba ya zuwa, Yahaya ya yi faɗa da rabin masu zuwar musu ciniki sabida rashin halinsa na ƙwarai, ga ɓatan kuɗin da ya ƙaru. Shi dai Alhaji nadamar abin da ya yi wa Muhammadu ta kama shi, don har kunyar ɗan nashi yake ji. Cikin wata na biyu da zaman Muhammadu a gida, kwatsam Allah ya jefo wannan bawan Allahn mai amsar kuɗin shinkafa wajen Alhaji mai suna Haji Isa. Ko da ya zo gida ya tarar Alhaji ba ya nan sai Muhammadu ya fita. Bayan sun gaisa, Haji Isa ya dubi Muhammadu ya ce masa, "Ɗana har yanzu ba ka sauko ka koma shagon naku ba? Ai zaman haka ba shi da daɗi." Muhammadu ya murmusa kana ya ce masa, "Na haƙura Baba, zama da zargi bai da daɗi." Haji Isa ya ce, "Haka ne ɗana, inda za ka iya harkar shinkafar gida, ai da na haɗa ka da manoman Kura ka jarraba sa'arka."
Kana siyowa wajensu kana rabawa a kasuwa, ana ba ka kuɗinka kamar yadda nake tunda ka san kasuwar sosai. Muhammadu ya ji daɗi sai ya ce wa Haji Isa, ina so Baba, sai dai harkar ta kuɗi ce ni kuma ba ni da su a halin yanzu. Tunda dukiyar mahaifina nake kai a wancan lokacin, babu maganar ci. Haji Isa ya ce, in dai za ka yin kada ka damu, ni zan taimaka maka sabida kirkinka. Zan haɗa ka da manoman ka shirya gobe sai mu je Kuran. Muhammadu ya yi masa godiya ya koma gida ya sanar da Hajiya, wacce ta cika da murna tana ta cewa addu'ar ta ce ta yi rana. Washegari sai ga Haji Isa nan ya zo wajen ƙarfe 10n safiya, lokacin har Muhammadu ya shirya tsaf, shi kawai yake jira. Ko da ya turo yaro kiran Muhammadu daman yana zaman jira ne, sai kawai ya yi ma Hajiya sallama ya fita. Ya shiga motar Haji Isa suka tafi ƙauyen Kura suka nufa, wacce suka sha tafiya domin daga cikin gari zuwa Kura akwai nisa. Wani ɗan ƙauye suka shiga a cikin garin Kuran, wanda ya cika da tarin albarkatun gona kala-kala. Wani gida ne mai kyau a cikin ƙauyen ya sha daɓen siminti, ƙofar gidan har da rumfa. Haji Isa ya yi fakin tare da kashe motar suka fito. Suka shiga cikin rumfar wacce aka yi shimfiɗa kamar ta sarauta. Suka zauna a saman shimfiɗar. Nan wani saurayi ya yi musu iso zuwa wajen mai garin ƙauyen. Bayan sun shiga suka gaisa, ashe wannan mai garin shi ne mai ba wa Haji Isa shinkafa ta gonar shi, yake fitar masa da ita kasuwa. Ba tare da ɓata lokaci ba Haji Isa ya gabatar da Muhammadu wajen Baba Mai Gari, wanda ya yaba da hankalin Muhammadu da yaren Fulatanci ya yi wa ɗansa magana, wacce su Muhammadu ba su fahimta ba. Ɗan yana shiga gida sai ga shi ya kawo musu fura da ɗumamen tuwo. Bayan sun wanke hannu suka hau ci. Sai da suka kammala ci sannan ya ɗauke su suka shiga bayan gidan inda katafariyar gonar tashi take. Sai dai Muhammadu ya tsorata, sabida yadda ya ga girman gonar, wacce aka yafa shinkafa shar-shar a cikinta. A wannan lokacin suka yi wacce za su yi har aka ba wa Muhammadu buhun shinkafar Hausa 10, a kan nan da sati zai haɗo kuɗin ya kawo wa Baba Mai Gari. Bayan sun tsaida magana suka yi sallama suka taho gida, tunda yaron Baba Mai Garin ne zai saka wa Muhammadu shinkafar a mota zuwa birni. Sosai Muhammadu yake yaba halin dattakun tsohon, sai Haji Isa ya karɓe da cewa, ai ba ka ga komai ba, wato wannan bawan Allah mutum ne wanda ya san ƙimar ɗan adam. Fata na dai ka riƙe amana. Muhammadu ya yi dariya sannan ya ce, insha Allah kuwa zan riƙe. Da haka suka ƙaraso gida Haji Isa ya sauke shi a bakin titin Mandawari, shi kuma ya wuce. Muhammadu da ya koma gida yake sanar da Hajiya, wacce ta cika da murna matuƙa, nan fa ta hau yi masa addu'a. An ce addu'ar iyaye ba ta da hijabi a tsakaninsu da 'ya'yansu. Hakan ce ta yi tasiri a jikin Muhammadu. Domin ko da ɗan Baba Mai Gari mai suna Aminu ya kawo masa shinkafar tasha ya saka masa a mota, aka aiko masa cikin nasara ya soma kai ta kasuwar 'Yan Kura. Kasuwar 'Yan Kaba, kasuwar Singa, kasuwar Dawanau yake rabawa masu shagunan sai da abinci. Kafin ka ce kwabo kamar wawa sai uwar kuɗin shi. Bai ma kai sati biyun ba ya koma Kura ya ƙaro buhu 40 sabida shinkafar mai kyau ce. Ai fa nan ma bata kai sati ba ta ƙare. A taƙaice dai 'yan kasuwar shinkafar gida har rububin Muhammadu suke idan suka gan shi, duk da lokacin yana matakin ƙuruciya ne, amma kamalarsa ta sa suke yaba masa. Watansa 3 da fara wannan harka ya daina amsar bashi, sai dai ya kai kuɗinsa a bashi. Haka zalika shi ke ba wa Haji Isa shi ma ya rabar, duk da Haji Isa ya girme wa Muhammadu, amma sai suke hulɗa da juna tamkar abokanan juna. Sosai yake taimakon mahaifiyar shi, haka nan yana taimakon mahaifin shi, wanda bakin shi ya ƙi rufuwa da wannan alheri da ɗan uwan nashi ya samu. Ko da bikin su Shafa'atu ya tashi shi ya musu komai wanda uba ke wa 'ya'ya, don ya hana Alhaji ya ce ya sha zamansa shi ne zai masa komai. Haka aka yi bikinsu aka kai su gidajen mijinsu a nan cikin Galadancin, sai dai tsirarsu duka ba mai nisa ba ne da junansu. Albarka wajen dangin Alhaji da na Hajiya da ke cikin garin Muhammadu ya sha ta. Sai dai duk wannan buduri Yahaya ya ƙule don gani yake Alhaji ne ya datsi dukiyar shi ya ba wa Muhammadu yake juyawa, wanda bai san yadda Muhammadun yake cin wuyar yawon raba wa 'yan kasuwa shinkafarsa ba. Ana haka maƙocin Alhaji ya rasu, sai iyalin shi suka ɗaga gida za su sayar. Sai Muhammadu ya ce shi ke so, aka yi ciniki ya biya kuɗi.
Duk da gidan ƙarami ne amma sai ya gyara shi ya mayar da shi na zamani. Alhaji na masa dariyar bai da budurwa har ya yi gida, shi dai bai ce komai ba, domin lokacin ma ba ya da budurwar kamar yacce Alhaji ke faɗa. Yarinyar maƙotansu mai suna Falmata ita ke son Muhammadu kamar ranta, shi kuma ba ya son ta ba ya kula ta, sabida gidan su Falmata sai a hankali, bai yaba da tarbiyyarsu ba. Ta sha zuwa gidan ta yi kuka a kan shi amma ba ya kula ta. Hajiya har faɗa take masa a kan yacce yake wa Falmata, amma sai ya ce mata Hajiya, ni fa ba na son ta ba ta yi mini ba. Kwanci tashi ba wuya wajen Allah, kullum arzikin Muhammadu gaba yake, shagon Alhaji baya yake. Don yanzu ma ta kai babu komai a shagon sai uban bashi da mutane ke bin shi, wanda har Muhammadu ya ƙosa da biyan shi. Hakan ya sa ya ce kawai Alhaji ya haƙura da shagon, shi zai ɗauki nauyin gidan, tunda jarin ya karye. Yahaya ya yi ta faɗin baƙar magana a kan rufe shagon, har da cewa don Muhammadu ya ga bai da sana'a ne sai zaman shago, shi ya sa yake masa hassada. Haka yake ta gaya wa abokanshi da suke yawon bin 'yan matansu tare. Yahaya ya dawo gida ya kwanta ba cas ba as, sai dai a dafa a ba shi. Ganin zaman banza shi ke kawo tunanin banza har a aikata aikin banza, shi ya sa Muhammadu ya buɗe wa Yahaya shago a nan bakin junction ɗin Marmara, wanda ya zuba masa kayan abinci a cikinsa. To ba laifi Yahaya yana abin arziki, duk da aka zo lissafi kuɗi yana ɓata. A dole Muhammadu ya wurga Yahaya makarantar gaba da sakandare wacce yake zuwa FCE, bayan ya dawo sai ya buɗe shago. Shi ma a haka ya samu admission ya shiga Jami'ar Bayero, ya samu ɓangaren kasuwanci tunda ya ce yanzu sana'a ba ta yiwuwa sai da ilimi. Yana karatunsa yana kasuwancinsa. Kullum maganar Alhaji Muhammadu ya yi aure, shi kuma yakan ce masa, Alhaji aure lokaci ne, in ya zo sai na yi. A haka ya samu damar kammala digiri ɗinsa a kan harkar kasuwanci. To fa, a nan Alhaji ya turje a kan ko dai Muhammadu ya fito da matar aure ko ya ba shi a 'ya'yan 'yan uwanshi tunda ya ƙi Falmata. Lokacin Muhammadu ya je Kura, a nan ya haɗu da Aishatu 'yar Baba Maigari, wacce tun da yake zuwa bai taɓa ganin ta ba sai wannan lokacin. Aisha ita kaɗai ce ɗiya mace wajen Baba Maigari, duk 'yan uwanta maza ne su uku da Aminu da Amadu da Anas, waɗanda a wannan lokacin duk sun yi aurensu, tunda ƙauye auren wuri suke. Ita ma Aishar don tana kan
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. Ga wani sabon sirri kuma fa da na saba zuwa muku da shi, to wannan wani sirri ne na daban mai suna sakurma surutu. Ina matan da suke complain cewa mazajensu ba su taɓa ba su kyauta ta ban girma da kuma kambamawa ba. To ga kankat. In dai har kika yi amfani da wannan matsi, tabbas sai mai gida ya baki kyauta ta jinjina a gare ki. Domin wannan matsi yana matse gaban mace ta koma tamkar budurwa. Sannan zai saukar miki da ni'ima ne nan take ki ji ƙeshar kaf da ni'ima. Sannan kuma yana saka gaban mace ya dinga ƙamshi a koda yaushe, wanda ko da pant ɗinki kika cire za ki ji yana ƙamshi, maimakon ki ji yana wani ƙarni-ƙarni ko yana bashi-bashi, sai dai ki ji yana tashin ƙamshi na musamman. Sannan kuma yana maganin sanyi, yana saukar da ni'ima. ‘Yar uwa, ki jarraba wannan. Ina masu complain da kan cewa mazajensu suna complain akan cewa ba sa gamsar da su ta ɓangaren kwanciyar aure, ko kuma suna bushewa a lokacin da mazajensu suke saduwa da su, ko kuma ni'imarsu tana ɗaukewa. To ga kankat. Wannan magani an sarrafa shi ne da ingantattun abubuwa marasa illa, marasa cutarwa. Za ki matse ki koma tamkar budurwa, sannan yana maganin duk wani infection da ke gaban mace da yake kawo miki matsaloli ta ɓangaren auratayya. Ki yi amfani da wannan matsi mai suna sakurma surutu, sakurma ihu, sakurma kuwa, saka mai gida kyautar dole, duka taken wannan matsi ne. Ba shi da illa, kin gan shi nan. Matsi ne na musamman da aka sarrafa shi domin maganin matsalolin da mata suke fuskanta ta ɓangaren aurensu. Akwai wanda mazajen suke wulaƙanta su saboda ba sa samun gamsuwa da su. To wannan shi ne kankat. Ki yi amfani da wannan sirrin. Sannan kuma akwai matan da suke complain akan cewa su ba sa feeling, wato sha'awarsu ta ɗauke gaba ɗaya. Ki yi amfani da wannan matsin.
Shi yasa shi wannan matsi ba a amfani da shi sai an tabbatar da cewa oga yana kusa, wato za a shiga harka, saboda shi matsi ne na musamman uwar gida. Ki gwada. Ga masu buƙatar wannan matsin za ku iya tuntuɓar mu ta number wayar mu 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Don Allah, kamar yadda na saba sanar da ku cewa idan kin san ba siya zaki ba, don Allah kada ki ɓata min lokaci, kuma kar ki ɓata wa kanki lokaci. Sannan kuma ni magunguna na a wajena ake siyan sa direct, ba na kai magani na kasuwa. Idan kina buƙatar magani na, ki kira ta wannan number da na gaya miki, ko kuma a'a ki min text, insha Allah zan.